Ana nan ana ta fafata a Strait of Hormuz, har yanzu ba wai an dakata ba, a inda kuɗaɗen nan ƙasan Iran ta ɓaro wani hatsabibin jirgin ƙasan America mai bala'in tsada wanda ake kiransa da MQ-9 Reaper. Wannan jirgin drone ɗin da kuke ganin sa, mugun bala'in hatsabibin tsada gare sa, wanda shi kaɗai ne ƙasar America take samun nasara ta harba shi, wanda Shahed drone ɗin ƙasar America yake wahalan gano wannan drone ɗin nasu. Kuma wannan jirgin ya kai kusan dala miliyan 1, wanda America take amfani da kowane ƙwara ɗaya ta harba shi ya kai kusan dala miliyan 1, wannan drone ɗin mai suna MQ-9 Reaper. Amma kuma ƙasan Iran ragargazansa take idan ta samu dama a kansa. Wanda dai a yanzu haka ƙasan Iran ta ci gaba da gargazan mutane a Strait of Hormuz ɗin nan, inda ƙasan America take yaudaran mutane, take gaya musu cewa fa har yanzu za su iya wucewa da jiragen su sakamakon tana nan a wurin kuma za ta ba su kariya, kuma suke zuwa da jiragen nasu ɗin, kuma ƙasan Iran take da gargazan jiragen nasu. Wanda ko ɗazun nan United Arab Emirates wanda ta fitar da sana cewa ƙasan Iran fa ta da gargaza jiragen ruwanta, kuma sannan har daga ɗaya daga cikin mutanen da suke cikin wannan jirgin ya riga ya rasa rayuwarsa akan hare-haren da ƙasan Iran ta kai kan wannan jiragen. Iran ta gaya muku kar ku wuce wannan wurin. America tana yaudaran ku, tana cewa ku je wannan wurin za ta ba ku kariya, ku je wurin a buɗe ki, kuma kuna zuwa kuma ana ɓata muku jiragen ku, ana nitsan muku da jiragen ku. Jiragen nan fa nitsewa suka yi gabaki ɗaya, nitsar da jirgin nan ta yi cikin ruwa gaba ɗaya. Na ce muku America ba NATO ba, ko me za ta ɗauko ta kasa da Hormuz ɗin nan fa, wallahi tallahi ba ta iya wuce wannan wurin ba. Kuma Iran ta riga ta fitar da sanarwa cewa fa har yanzu ba a samu yarjejeniya akan maganar nukiliya tsakaninsu da su da ƙasar Amerika ba, don haka maganar dakatar da nukiliya fa babu shi fa, maganar ƙarya ne kawai duk maganar da ake faɗa. Saboda ta fitar da sanarwa cewa fa ba a samu yarjejeniya ba, me kenan hakan ke nufi? Tana nan tana ci gaba da shirin nukiliya ɗinta, ba ta dakata ba saboda ba a cimma yarjejeniya ba har yanzu.
Jama'a, kun san cewa rundunar wato ta juyin hali ta ƙasar Iran ta fitar da sanarwa inda za ta mai da martani akan ƙasar Amurka, inda ƙasar American ta kai mata hare-hare, inda ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci ƙarƙashin a rundunar juyin hali suka ce to lalle lalle yanzu suke da shirin za su yi yaƙi da ƙasar Amurka. Wancan duk yaƙe-yaƙen da suke yi duk wannan somin taɓi ne. Bayan da sun yi jana'izan wato jagoransu wato Ayatullahi Ali Khamenei, sun ce to yanzu lalle yanzu ne za su tunkari ƙasar Amurka da yaƙi, sakamakon za su yi wato za su bai da abin da aka yi musu za su rama, yadda aka kashe musu shugabansu su ma za su kashe. Yanzu sun fitar da sanarwa sunar yaƙin da za a yi wannan Operation Nasr 2, sunan yaƙin kenan. Sun ce ba ji ba gani, inda za su fara kai hare-haren a ƙasashen Larabawa kamar irin su Bahrain, Kuwait, su Oman da sauransu, kamar irin su Saudi Arabia. Sun ce lalle lalle sai sun ɗanɗana kuɗarsu, amma fa duk base ɗin Amurka za su kai wa, ba wai cikin ƙasar Saudiya ba, a'a, duk wani base na Amurka nan za su kai. Wannan rundunar fa ta tashi sosai. Wannan yaƙin shine yaƙin da inda take cewa za ta samo wa kanta 'yanci daga hannun Turawa kamar irin su Israel, kamar su America. To yanzu ta ce ta tashi yaƙi gadan-gadan, ba ji ba gani. To Allah ya sa mu dace. I following, I liking, I sharing da mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci.
Rahotanni daga kafafen yaɗa labarai masu inganci sun shaida cewa Donald J. Trump ya buƙaci Firaministan Isra'ila wato Netanyahu da ya fara janye sojojinsa daga Siriya da kuma Lebanon domin rage tashin hankali da Iran. Sai dai har yanzu babu wata sanarwa ta hukuma daga fadar White House.